Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gidan Misbahu na marubuciya Sidiya, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Su Suzy kujera suka ja suka zauna inda Hajar ke serving ɗinsu. Su Daɗi ta fara zuba, sannan ta zuba wa Hasina. Kowa ya ci abinci sai santi suke yi, banda Auta da sai wani takala abincin take yi. Hajar na lura da ita. "Auta, ya ke ba kya cin abincin?" Cike da shagwaɓa Auta ta ce, "Ni na ƙoshi." Karab Hasina ta ƙwace zancen, "Ahab, Auta ce fa, ai wallahi baki ga komai ba. In dai wajen cin abinci ne haka take." "A'a, ba wani, ku dai ba kwa mata yanda za ta ci ɗin ne," cewar Hajar. Sannan ta ci gaba da cewa, "Auta, za ki sha chocolate?" Da sauri Auta ta kaɗa kai dan an ambato mata abin da ta fi so. Hajar ta ci gaba da cewa yauwa to tuta. Hajar ta ci gaba da cewa, "Yauwa, to taso abinki kin ji? In dai kika ci abinci sosai na ga kin ci, to zan baki chocolate ki sha, kin ji?" Make kafaɗa Auta ta alamar rashin yadda, wanda sai da abin ya ba wa kusan kowa dariya. Ita ma Hajar ɗin dariya take tashi ta je ɗaki ta ɗauko mata chocolate ɗin tare da cewa, "Kin gani ko? To za ki ci sai in baki?" Ba musu Auta ta sauka kan kafet inda Hajar ɗin ke zaune da plate ɗin abinci. A baki ta shiga bata har sai da ta ci sosai, sannan ta miƙa mata chocolate ɗin. Kowa sai jinjina lamarin yake, yau Auta ce ta ci abinci sosai haka? Daɗi kan abin ba ƙaramin burge shi yayi ba, don yana matuƙar son a nuna wa yaran shi kulawa. Bayan sun kammala, Hajar da Suzy suka kwashe komai suka kai kicin. Hasina kuma ta tsaftace dining area ɗin. Daga nan Daɗi da Alhaji Jamil suka koma falo suna tattauna matsalolin yau da kullum. A inda su Hajar suka fara shirye-shiryen ɗora abincin rana. A tattaunawar da Daɗi ke yi da Alhaji Jamil ne yake shaida masa tafiyar sa zuwa Kano. "To amma tafiyar tana da muhimmanci ne?" Alhaji Jamil ya tambaye shi. Daɗi ya ce, "Ito, Hajiya Gwaggo ce ke kira na akan wancan zuwan da na yi. Ba ta da lafiya, an tafi da ita Sudan. To na san ba zai wuce labarin auren Kaltum da aka yi ba ta nan ba." Ajiyar zuciya Alhaji Jamil ya sauke kafin ya ce, "To ina ganin ka je kai kaɗai ka bar su Hajiya ƙarama a nan. Dan kar ka je da su kuma abu na babban gida sai ya zama gutsuri tsoma. In ya so duk yanda suka yi sai ka sanar min. In ya so duk yanda kuka yi sai ka sanar min." Cike da jin daɗi Daɗi ya ce, "To shikenan. Kwana nawa za ka yi?" Alhaji Jamil ya tambaye shi. Daɗi ya ce, "Har wani kwanaki zan yi? Ina ga bai wuce na yi kwana ɗaya ko biyu ba." "To ba damuwa, Allah ya kai ka lafiya kuma da kai lafiya." Daɗi ya amsa da amin. Sai da suka ci abincin rana Daɗi ke shaidawa su Suzy tafiyar shi. Sosai ta ji daɗi da ya ce zai bar su a gidan Alhaji Jamil. Don dama abin da ke ranta kenan. Ba don komai ba sai don Hajar. Lura akwai abubuwan ƙaruwa sosai da baiwa a tattare da Hajar. Addu'a ta masa na Allah ya tsare. Misalin ƙarfe 3 na rana Alhaji Jamil ya kai Daɗi airport tare da ya mishi addu'a Allah ya sa su ji alkhairi. Duk da a ƙasan zuciya Alhaji Jamil ya san abu ne mai wuyar gaske a ce Hajiya Gwaggo ta yi wa mutum kiran arziki. Amma ba yanda ya iya, sai dai ya bi lamarin da addu'a. Daɗi na isa kai tsaye sashin Hajiya Gwaggo ya nufa. Bai koyi tunanin fara ganin Hajiyar shi ba. Don kuwa matuƙar Hajiya Gwaggo ta samu labarin sai da ya biya can kafin ya shigo wurinta, to fa jarabar duniya ta same shi. Kai ba shi kaɗai ba ma, ta Hajiyar tashi ya ja mata jangon. Gashi dai asalin mijin Hajiya Gwaggon ya rasu, wato kakan Daɗi namiji. Amma ba shi ya sa Hajiya Gwaggo ta canja wasu halayen nata ba. Ita ke mulkin komai. Tun kakan Daɗi na da rai ba wanda ya isa ya ɗaga ɗan yatsa matuƙar tana wuri. Da ta ce i ta zauna, kuma ba a haifi wanda zai ce a'a ba. Kishiyarta Hajiya Sakina ba ƙaramin wahala ta sha ba a hannun Hajiya Gwaggo. Musamman ita da yaranta mata ne gaba ɗaya. Bata taɓa haihuwar namiji ba. Ita ko Hajiya Gwaggo yaranta biyar maza. Kakan Daɗi shine Auta. To fa sai abin da ta faɗa. Wannan yasa lokacin da mai gidan ya rasu ta kame komai ta kane kane.
Rabon gado ma da aka ce za a yi hanawa ta yi. Daga ƙarshe ma kawai sai ta sa kuka, wai dama so ake yi ya mutu a ci gado. To ba wanda ya isa matuƙar tana da rai. Ba yanda za a yi da ita, haka aka haƙura aka ƙyale ta. Haka dai kishiyar ta take zaman haƙuri a gidan. Da Allah ya tashi nuna ikonsa ma gaba ɗaya yaran Hajiya Sakina biyar mata manya-manyan attajirai suka aura. Daga wacce ta auri mijinta ba ko sisi suka kuɗance tare, sai wacce ta je ta tarar da arziki. Ba yanda ba su yi ba akan ta koma ɗaya daga cikin gidajen da aka gina mata. Amma ina, ƙememe Hajiya Sakina ta ƙi, saboda ta saba da zaman wannan family house ɗin. Duk kuma lokacin da za su zo da abin arziki, ko da ba su yi niyyar ba wa Hajiya Gwaggo ba, tilas Hajiya Sakina ke matsa musu sai sun je sun bata saboda a zauna lafiya. Sannan rayuwarmu ba ɗaya ba ce. Sannan rayuwarmu ba ɗaya ba ce. Hajiya Sakina mace ce mai sauƙin hali da faran-faran da mutane. Ita kuwa Hajiya Gwaggo taƙadiriyar mace ce. Sama da shekaru aru-aru ana abu ɗaya. Da Allah ma ya so nuna mata ishara, kaf 'ya'yanta mazan nan da take taƙamar ta haifa, guda ɗaya ƙwal Alhaji ƙarami baban Daɗi shine kaɗai wanda Allah ya ɗaga a cikinsu. Shi yasa komai nashi take haba-haba da shi. Sannan kaf a sauran 'ya'yan daga wanda ya bar ƙasa zuwa neman na kanshi sai wanda yana wani gari da iyalansa. Baban Daɗi ne kawai ta wa kafi a kusa da ita. To sauƙinsu ma tsufa da ya kama ta gadan-gadan, ciwon yau daban na gobe daban. Wannan kenan. Sallama ya yi ba kowa a sashin, duk mutanen gidan suna sashin Hajiya Sakina. Dan kusan kullum a can ake wuni. Ƙarasawa ya suka gaisa, Hajiya Sakina na tambayar shi iyalansa. Ya ce duk suna lafiya. Ba wani jimawa ya yi ba don ya san masifar kakar tashi. Ya ce wa Hajiya Sakina bari in je mu gaisa da Hajiya Goggo. Ta ce to shikenan, ga wannan furar mai sanyi ka je da ita ka sha. Yanzu na gama damunta. Ka ga ludayin nan gashi nan. Na san ka kwaso hanya. Ta miƙa wa Daɗi ƙwaryar fura da ta ji kindirmo, ga ƙanƙara an farfasa a ciki. Kai daga ganin furar nan ka san za ta yi daɗi. Godiya Daɗi ya mata sosai sannan ya ɗauka ya nufi sashen Hajiya Goggo. A lokacin ta fito daga banɗaki, har ƙasa ya zube ya gaishe ta a ladabce kamar yadda ya saba. A yatsune ta amsa shi kafin ta soma halin nata. Sai yau ka ga damar zuwa? Ko da yake ina ga sai yau uwar taka Suwaiba ta baka izinin zuwa. Ina ji. Wato ni ban isa ba, ban kuma da wani mahimmanci a wajen ku da har za ku yi abu ba tare da kun sanar da ni ba. Tun ba yau ba na riga na gane da kai da uwarka Suwaiba so kuke in mutu. To wallahi a hirɗinku. Ƙwalelan kare da hantar kura, ni ɗin nan ba son gani wallahi sai kun gani. To kun yi yanda kuke so, yanzu ni ma za ka ji nawa hukuncin. Saboda haka ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji ni. Kai ba ma zan faɗa a gaban ka kai kaɗai ba. Tashi mu je a yi a gaban Suwaibar. Tana gama faɗin haka ta yi gaba. Shi dai Daɗi bai ce mata ci kanki ba. Dan Allah ya yi shi mai sanyin hali. Girgiza kai kurin ya sannan ya tashi ya bi bayanta. A ɓangaren Hajiyar Daɗi, tunda ta ji sallamar Hajiya Gwaggo, gabanta ya shiga dukan tara-tara. Dan ta san arziki baya kawo ta sai dai akasin shi. Tsaye ta tashi tana mata sannu da zuwa. Sallamar Daɗi ya sa ta maida dubanta gun ƙofar shigowa. A mamaki shine yau Daɗi ya zo? Kuwa me ya kawo shi a wannan lokacin? Gashi ta gan shi da Hajiya Gwaggo, ta san ko ba a faɗa mata ba ita ta kira shi. Nan fa hankalinta ya ƙara tashi don ta san wata matsalar ce za ta kunno kai. Dadi gaida Hajiya ya ta amsa fuska a sake. Bata ko zauna ba ta miƙe ta ɗauko Hajiya Gwaggo ruwa ta ajiye a gabanta. Ba ruwanki ya kawo ni ba, ni za a gaya wa ruwa? Da ke da ruwan tukunyar ƙasa ta ɗori mai ƙara lafiya? To ki saurare ni da kyau. Kun yi son ranku. Arzikinku ɗaya da bana nan. Kin je kin nemo masa mata, kin aura masa. Saboda kun ga jini na mai kyau ne, an ga arziki shine dan mugunta kika nema masa aure. To a banza. Ba zan ce ya sake ta ba tunda an riga an yi, amma ina mai tabbatar miki wani auren zai sake yi, kuma ni ce zan sama masa mata.
'Yar arziki. Dadi ji ya yi kamar an buga masa guduma. Hajiya ma haka ta ji abin kamar saukar aradu. Wai aure. Aure kuma? Dadi ya furta ba tare da ma ya san maganar ta fito fili ba. I aure. Wannan umarni na ne ba shawara ba. Hajiya Gwaggo ta faɗa tana wani irin gimtse fuska. Magana Daɗi ya soyi amma Hajiyar shi ta katse shi. Ƙaƙaro murmushin dole ce kafin ta ce, Hajiya Gwaggo, insha Allahu za ki same mu masu yi miki biyayya. Kada Allah ya kawo ran da za ki yi magana ni Suwaiba in ce ba haka ba. Ki kaddara ba ni bace insha Allahu rabbi. Aure kuma ba wai na yi wa Daɗi shi akan wata manufa ba ne. Na yi mishi ne ko don in samar musu nutsuwa shi da iyalan shi. Amma dan Allah ki yi haƙuri idan kina ganin an miki ba daidai ba. Tsabar jaraba irin ta Hajiya Gwaggo, duk lallamin nan da Hajiya ta yi mata bai yi mata ba. A'a, wai dan me za a ce mata idan tana ganin an mata laifi ta yi haƙuri? Nan fa ta fara zazzaga musu bala'i. Na ce dai ba ke kaɗai kike da iko da shi ba, har wani wai idan an mini laifi in yi haƙuri. To ba zan yi haƙurin ba. Ɗan guntun tsugudidin ki ni ba abin da ya kawo ni kenan ba. Kai kuma, ta faɗa tana nuna Daɗi da ke zaune ya sunkuyar da kai. Shi kaɗai ya san me yake ji a ƙasar ran shi. Ɗan ɗagowa yana dubanta. Ai fa wannan bai yi mata ba. Au ba za ka iya amsawa ba, kai kurma ne? To ka amsa ko kar ka amsa wannan ba matsala ta bace, taka ce. Ta ci gaba da cewa yarinya dai ba wata bace illa wacce kuka sani. Yarinya 'yar gidan mutunci ga kamala da tsari. Saboda shekaru aru-aru da muke zaune a layin nan, ban taɓa jin an ce saurayi, ban taɓa ji an ce sun yi rigima da wani ba ko wani. Ba kowa bace illa Lubabatu. Kai idan baka shaida ta ba, ita Suwaibar uwarka ai ta san ta farin sani. Balle ma baka isa ka ce baka gane wace Lubabatun nake nufi ba. Saboda duk zuwan da kai tana zuwa yi maka sannu da zuwa, har ma ta yi maka girki. Saboda haka na gama magana da iyayenta. Sai da na yi da gaske ma kafin suka amince. Mun kuma tsaye da ranar biki nan da wata 2 mai kamawa. Sai ka fara shirye-shirye, ka kuma turo mana da isassun kuɗi kar mu ji kunya, ka ji na gaya maka. Kafin ka tafi sai ka leƙa ku gaisa. Hajiya Gogo ta ƙarasa faɗa yayin da take barin ɗakin. Wani takaici ne ya tokarewa Daɗi a maƙoshi. Babu ma abin da ya fi bakanta mishi rai irin da Hajiya Gogo ke cewa sai da ta yi da gaske sannan aka bata wannan auren. Kai ka ce saka ta yayi. Wai ya leƙa, kamar shi maimakon ma ta ce zan tura a kira maka ita, shine za ta ce ya leƙa da girman shi da komai. Dadi ke ta zance a zuciyar shi shi kaɗai. Ita dai Hajiyar Daɗi kusan bugun zuciyarta ne ya kusa tsayawa cak. Don wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Ta gane Lubabatun da ake magana, sai dai tana jin wasu raɗe-raɗin maganganu marasa daɗi a kan gidansu. Ta kuma ji an ce ta taɓa aure, amma fa ba don ta tabbatar ba. Wani gajeren ajiyar zuciya ta sauke tare da zubawa Daɗi ido. Ita gaba ɗaya ma wallahi tausayin shi take ji. Shi ba wani babba can ba. Duk an taru an kashe masa rayuwa da gurɓatattun mata marasa tsoron Allah. Gashi ba ta da wani abin yi da ya wuce ta dage wajen gaya wa Allah. Hajiya ke ta sake-sake yaranta kafin ta kira sunan Daɗi cikin muryar lallashi. Misbahu. Da sauri Daɗi ya ɗago don idan ba zai manta ba, wannan shine karo na biyu da Hajiya ta kira sunan shi. Tunda kuwa yake da A sanyaye ta fara bashi baki, ka yi haƙuri kuma ka ɗauki abin da yake faruwa da kai a matsayin ƙaddarar rayuwarka. Allah na sane da kai bai manta da kai ba. Cewar kawai ka yi imani ba shi zai sa Allah ya kasa jarabtar ka ba. Dole ne a yi maka gwaji, musamman ma kai da Allah ya yi wa buɗi. Menene Allah bai maka na duniya ba? To sai kuma ka ce a haɗa maka daɗin duniya gaba ɗaya? Ba zai yiwu ba. Shi yasa Allah ya yi maka jarabawa da mafi girman jarabta. Don mace ƙalubale ce kuma babbar jarabawa a rayuwa. Don haka sai ka yi ƙoƙari ka danna zuciyarka. Addu'a za ka yi ta yi, ni ma zan taya ka da addu'a. Wannan ita ce jarrabawarka ta ƙarshe. Ta yi kuma a wannan karon ka ji daɗin aure, ina fatan haka. Shiru ne ya biyo baya na ɗan wani lokaci kafin Hajiya ta tambaye shi, to yanzu ya zaman iyalan naka yake a can?
A tunanina ko Daɗi zai gaya wa Hajiya duk abin da yake faruwa. Sai dai ban yi mamakin jin bai wani tsawaita zancen ba. Dan Allah ya yi Daɗi wani mutum mai matuƙar zurfin ciki. A sanye ya ce suna can lafiya ƙalau, sai dai zaman ba daɗi. Gaba ɗayansu. Don kusan duk wani abu da Kubra ke yi, shi Kaltum ta koma yi ita ma. Duk dai abin sai hamdala. Oh Allah, Allah ka kawo mana ɗauki da sassauci a cikin wannan al'amarin. Cewar Hajiyar Daɗi. Daɗi ya ce shi yasa na so a ce da Hajiya Gwaggo za ta bar wannan maganar auren nan. Ina ga zai fi sauƙi. Waccan wutar ma da ke gabana sai daɗa huruwa take, balle kuma a ce na kai wata. Hajiya, kar fa su kashe ni. Murmushi irin nasu na manya Hajiya ta yi tare da cewa ba mai kashe wani sai kwanan shi ya ƙare. Rayuwarka ba a hannunsu take ba, a hannun Allah take. Idan ma wannan ba shi ba ne ƙarshen ijabar, to ina ji a jikina ba da jimawa ba Allah zai musanya maka da mafi alkhairi insha Allahu. A ranar da Daɗi da Hajiya kwana suka yi suna tattauna matsalolin gidan shi. Da daddare ya so ya tafi sashin baƙi ya kwana ko ya samu ya ji raɗaɗin da zuciyarsa take yi masa ya ragu. Amma tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Tunda Hajiya ta karanto akwai damuwa a tattare da shi, ta hana shi fita, sai dai suka kwana a sashinta. Ko falo bata bari ya tako ba. Gadonta ta sauka ta bashi, ita kuma ta yi shimfiɗa a ƙasa. Ranar kwana ta yi tana yi masa nasiha tare da lallashin zuciyar shi. A haka Daɗi bai ma san bacci ya yi awon gaba da shi ba. Washe gari tun da sassafe Hajiya Sakina, kishiyar Hajiya Goggo, ta aiko wa Daɗi da abin karin kumallo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.